Zuwa ne na iske kawai a cikin gidana kawai. Wannan ya ɗebi shara ya zuba, ya zubo min shara na da shi da yara suna ta yi. Da shi da ƙanina, ƙanina ya zo baƙuntaka ne. Sai na zo na iske shi ya ɗiba ya zuba, su ma su ɗebo su zuba, suna ɓace-ɓace da shi da yara. Sai na zo na ce musu kai, kar ku kowa ya kuma ɓace shi. Ni ne abokin yin shi. In ya ɓata kun ɓace shi. Amma kai ko da kuke yara kar ku kuskura ku ɓace shi. Da zuwa sai kewayo shi ko a cikin gidana ba.
A cikin iske shi lalle hakika.
Har cikin gidana ba shi ko ranka yi.
Kai wanzan.
Allah shi ƙara masu sutura.
Shekara da shekaru jika da kaka da kakanni.
Ka kai kiran kai.
Kuka san iyayenmu, muka san iyayenmu.
Ka kai kiran kai.
Kai ɗan haki.
Ranka daɗe.
Shekara da shekaru kuka san iyayenmu, muka san iyayenmu. Har ya zama na taron muka tashi.
Gaskiya ne ranka
Da ƴaƴanka da ƴaƴan ɗan haki mai mabashi.
Babu, babu bambanci.
Ba ƙofar gidanka ko ƙofar gidan ɗan haki sukan zauna su taru su yi wasa?
Hakika.
Haka yake.
Eh?
Haka yake ranka
To ku kun ga yayi maku kyau a ce tsakanin kai da ɗan haki an gan kuna buge-buge? Kuma ƴaƴanku su yi mai to.
Bai kyau ba kam gaskiya.
Yanzu kai ɗan haki, ɗanka bai zuwa ya ce yana son ya auri ƴar wanzan?
Ya haka ne ranka daɗe.
Yanzu shi ɗan wajen wanzan ba ya zuwa gidanka ce yana neman ƴarka da aure?
Haka ne ranka daɗe.
Gaskiya na Allah shiga.
Sai kuma a zo ana bin bayani, ana bin bahasi daga baya ana ce ai sun taɓa buge-buge, kai kun yi abin kunya.
Ai, sauƙi. Ai. Wallahi.
Ai haƙƙin maƙwabtaka ya fi da haka. Ya fi da haka.
Gaskiya na ranka daɗe.
Ka roƙe shi gafara. Kai kuma ɗan wanzan kai ma ka roƙe shi gafara.
To ɗan haki ka gafarta min don Allah. Don Allah kai min gafara.
To kaga kyar mafaɗa ta fani. Ba na riƙo.
To gaskiya ne.
Allah ya mana gafara baki ɗaya.
To amin.
Kai kuma Allah ya saka maka da alheri.
Amin, amin, amin.
Godiya ga ranka dai. Ni hasali ma kai min, yi min aski.
In Allah ya so.
Allah ba na riƙo ranka daɗe. Wallahi min aski.
Ka bari mu isa.
To in ka je gida ka zo kai min aski.
To in Allah so na zo. Ina da in Allah so na zo.
To Allah
To mun gode.
To ranka daɗe, Allah ya saka ma da alheri.
Allah ya saka.
Rabda muka rasa irin ku mun shiga uku.
Allah ya saka
Allah ya sa irin ku har kullum muna tare da su.
To ranka daɗe sai na zo aski in an jima.
Na barka lafiya.
To ba da Amma a bari sai an gama ma ɗan haki tukuna.
To sai na zo.
A'a, ranka, a'a. Na zo nan kai mun. Ai gidanmu ne nan. Ka zo kai mun a ƙofar gidanmu.
To bismillah mu je gaba ɗaya.
To,
Ranka dai ka laƙanci jama'a.
Wanda ya ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin shine Alhaji Dr. GN Hamza, babban shugaban kamfanonin Hamza's Holdings Limited, waɗanda suke da jiragen sama na Hamza Air. Saura da mai, Hamza's Holdings Limited suna da ma'aikata masu ladabi Waɗanda a kullum shirye suke don biya wa masu hulɗa da su bukatunsu. Har ila yau, Hamza's Holdings Limited suna sarrafa sandunan sabulu mai ba da kumfa da armashi wadda za su saka kammala dukkan wanke-wankenka da kuɗi kalilan. Kada a manta, Alhaji Dr. GN Hamza ne ya ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin. Domin ƙarin bayani bisa kamfanoninsa, tuntuɓi manajan sashen ciniki na kamfanin Hamza's Holdings Limited da ke lamba 19 Kofo Abayomi Avenue Apapa, Lagos. Talfo mai lamba 874077 da kuma 874957.
Wahalan banza, wahalan wofi, kullum ni kenan sai ka ce baiwa wai ina aure, auren ne. Kowane lokaci zane ɗaya shekara sai shekara za a mun wani, ba zan iya zama ba. Sai ka ci a gida. Ni kan ba zan samu damar zama irin wannan gidan ba. Wani irin aure ne wannan? Mata daga leshi sai leshi sai wani gwal sai sauransu kawai suna ta ɗaura, ni ina zaman aure.
Yarinya, yarinya, ke da waye nake kike faɗa?
Sai ka ce wata baiwa sai dafa tuwo kawai kowane lokaci.
Za ya ɗauka ne? Ai dole ne in tambaye ki.
Kullum ni kenan cikin gwanjo, ga mata kala-kala a cikin gari suna wani jin daɗin ransu, ni kenan aure kamar baiwa.
Tunda kamar da ɗana ya kawo miki gidan, ai dole ne in shiga da ke. Ki gaya min abin da ya faru, tsaya tukunna yarinya, tsaya yaki mana.
A'a, auren ya ishe ni. Ba ni ma sauraron ki ba, kin ga tafiya.
Amma ta ce zani ɗaya, wani irin zani ɗaya? Rashin gode Allah dai irin naku na mata na yarintaka kuma. Ai alhamdulillah ku zama nan nata. Yanzu ko gidan nan suka je inda aka ga halamunsa ɗin nan ko ai ba za a ce ɗana ya riƙe ta da yunwa ba. In dai na Allah ne.
To ke wai yarinya ga lahiya ki duko ki fito ki taho mana nan ne ya? Eh? Ke fito daga gidan mijinki, me aka yi miki? Laihin me an kai miki wanda ki taso ki yo nan? Eh? Yunwa ya baki da ita ko kishirwa? Eh? Ko ya baki da rashin zani? Kin dai taho ne kawai ki sa uban ke ci mutunci na? To ga gidan.
Ni dai babu abin da ya dame ni, ba ya tashi dawowa gida daga ƙarfe 1 sai kuma 2 na dare.
Sai yanzu ba cikin kunyan faɗin magana ga gidan ga? To bari baban ke to ki faɗa mai haka.
Kai kai kai, wannan irin wannan zafi haka. Ke huta ma. Na wannan mutum zai shiga cikin gida wajen gogo ina tsoro su kenan.
Ke ta gudu? Ta gudu?
Ka dawo?
Eh, gogo.
Na?
Ita da Allah zo da bani musulmi.
To ai ta gudu ba ta nan.
Wata. Eh?
Ba ta nan. Ni na ji tana shiga tana fita, tana haɗa, ta dinga haɗa shirgi ta shiga ta fita. Na ce yarinya na bi sawunta. Ba abin da ban yi ba, to ka san sha'anin yarantaka. Ba na tsaya in ce zan yi kokuwa da ita ba.
To da tafi gidan zai da wannan kullun ɗaki na mana, gogo.
In to duk da haka dai kai ba za ka biye ta wannan zuciyar ba, za ka yi fushi ba, ka je ka bi sawunta. Ka ji ko?
To.
In ka je kuma ba da fushi ko da faɗa za ka je ba. A cikin nutsuwa za ka je ka nemi uban. Abin da za ka yi kenan, kar ka ce ma za ka nemi uwa, ka nemi uban da ka je.
Ga ta nan kuwa tun da safe fitarka tana cikin gidan ga.
Me ta zo yi?
Ita ɗaya na gani, ina ni sani, tambaye ta gajiya.
To me ta zo yi nace? Ta gudu me ka zo yi? Da ke nake fa? Nace me kawo ki?
Ni dai babu abin da ya dame ni, ba ya tashi dawowa gida daga ƙarfe 1 sai kuma 2 na dare.
To ina ruwanki in ke kore yana dawowa ko a waje yake kwana? Nace a waje yake kwana? Wato kin miƙe kafa kawai kina shikiyanci a uwa ki ta daure miki gindi.
Ka ce na ɗaure mata gindi, ni zan zo in hito da ita daga ɗakin mijinta kuma?
Na gaya miki fa ni ba zan yarda da wannan ba. Wannan aikin banza ba zan yarda da shi ba. Haka kawai ke sa ta a gaba kina kallo shi kenan. Wannan yaro ko mu ji kunyar samu da muka bashi wannan yarinya, kuma kin zo kin sa ta a gaba, ke ba za ki iya maidaita ba sai ubanta ya zo, sai na zo. Sai na zo in sa ta a gaba in maidaita ko?
Amma waɗanda ni mata kamin ka zo yana da yawa, tunda ta ga ni ban yi haka ba. Duk abin da ka yi mini ina hankuli da shi. Ina laifina, na taɓa duka na fita nake ma iyayena ga abin da an kai mini. Ko nan ba ka tunane har in sa yaro na shi haka.
Wato saboda baya dawowa sai da 11 11 ne shi da kika tauko?
Me za ka yi?
Za ki fita ko ba za ki fita ba? Wallahi da take ke ma. Nake ke ma dan da ke ki. Ai ni ba za
Na ne ne?
Ni wallahi na sallaman nan ya shigo to.
Ya ka zo ki Wallahi zan mare ki. Ai cikin ki jin naki ne.
Sannan ku ne.
Gobe kar ka kare min sallama nan in ka zo ka shigo gidanku da kai da ita duk ɗaya ne. Ko baka ji ba? Da kai da ita duk ɗaya ne, duk gidanku ne. Me ita wanda ita?
Eh to ni ma ba ni gidan lokacin da ta fito. Na dawo kenan shine na ga ita gungu iya ta ce ta yi ta yi da ta tafi. Shine sai to in zo in je ya lafiya ni dai na san ban yi komai ba.
To kin ji ba ki komai ba, ki ta zo kin sa ta a gaba kina kallon ta. Eh? Shi ne cin riba mu ko? To ne bi kayan yadda kika zo da su ku tashi ku tafi, sata a gaba ku tafi. Ko ba ta ji ne? Ku tafi.
Dan Allah ka bari na faɗa ma.
Sata a gaba ku tafi da ita. Wallahi zan buge.
A'a to ai baba tun da yake ita in ta ce a bari ta kai ta wajen gefen magariba ai ya kamata a bari din. Ai ba damuwa ai tun dama ni buƙata na ai in tabbatar ta zo nan ne. To tun da ko gashi Allah sa ta zo nan ne ai shikenan. Sai dai da yake ta kulle min ɗaki da lokacin za ta fito din. Shine nake so a bani makullin ni sai in yi gaba da shi.
To dan munafunci ba kya son sa kika taho mata da dan mukulli, ba shi mukullin sa. Kin sa ta a gaba dan ko kunyar mutane ma ba kya ji. A zo a same ki ga ta ita ga ki a zaune riɗa ya riɗa riɗa mata sai ka ce kishiya da kishiya. Me za ka da ɗanka ne zo gidansa ka kora shi mai inda ka aurar da shi.
Gaskiya
Zancen wofi.
sai dai akwai
Kuɗin dalilin banza. Wai ba ka dawowa sai da 11 sai da 12.
a'a a ni ban taɓa tsaya na kai 11 ba 12 a waje ba.
To kin ji ƙarya kike mara kunya. Kin ji bai gama kaiwa ba.
Ai ban taɓa yadda na yi wannan ba.
Tashi ki shirya ki sa ta gaba ku tafi. Za ki tashi ko ba za ki tashi ba?
A bari ɗin babu sai wajen gefen magariba aka yi.
Yau kuɗin ashe shi kenan na waje ana min shirme a gida?
A bari sai gefen magariba ɗin ai ba damuwa. Zan koma.
To ka je za a kawo maka za su zo tare.
Sai Allah lafiya.
To sauka lafiya ka ji.
Yawa.
Ai ni na ji kunya aka ce wannan matarsa ta zo ta yi awa ɗaya a gidan nan. Yadda yake mai da ni da shi da ita ni duk ban raba ba. Duk inda ya gani yaro a ƙasa. Ya ɗauke ni ma ubansa ne, amma kuma dan shikiyanci ke zo ki tsinka ni a gurinsa. Lalatacciya mara kunya. In na same ta a nan gun gara ma mu rasa ta gaba ɗaya, shi mijin ya rasa ni ya rasa bubbuke ta da duk abin da za ta yi zubar in ba in buge ta ko mutuwa mata yi mana. A ce na buge ta ta mutu akan bata ta ki zaman aure. Ai ba laifi ne ba. Ni ba haka na ga an yi a gidanmu ba. Ke kika zo za ki ɓata mun iri.
Kin ga wannan mafaɗacin uban naki, kin gani kin ja ne. Ni ban tsira ba ke baki tsira ba. Duk mun sha kashi da bulala. Taso shigo ɗaki sai zuwa magariba idan Allah ya kai mana rai ki tafi.
Cabɗi, ba sai sun gani ba za su kuma maidawa da ni gidan nashi? A yanzu ni yawon duniya zan shiga.
Ya ni yaron nan har yanzu bai dawo ne? Kar fa yaron nan fa ya zama ne ya kama hanya tafi yawon sa wajen abokansa fa bai je gidan bai biya sawun yarinyar nan ba.